Thank you very much, Kylie. Well, first of all, let me say that it's extremely important for us to try to understand economics and how the economy works.
Da fari dai bari mu faɗi cewa yana da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙari mu fahimci tattalin arziki da yadda tsarin tattalin arziki yake aiki.
And a failure to understand economics sometimes leads to misplaced expectations.
Rashin fahimtar tattalin arziki wani lokaci yana kai mu ga sa ran abin da bai dace ba.
There's a role for the central bank.
Akwai dokar babban banki wato Central Bank, akwai dokar ma'aikatar kuɗi wato Ministry of Finance, akwai manufar kuɗi wato monetary policy, akwai manufar haraji wato fiscal policy, akwai manufofin tsarin gini wato structural policy, akwai kuma gyare-gyaren cibiyoyi wato institutional reforms.
There's a role for the Ministry of Finance. You've got monetary policy, you have fiscal policy, you have structural policies, you have institutional reforms. And yes, I was one of those who commended the appointment of Wale Edun and Yemi Cardoso.
Ni ɗaya daga cikin waɗanda suka yaba da naɗin Wale Edun da Yemi Cardoso.
These are two gentlemen that I've known for many years, and I have never had any question about their competence.
Waɗannan mutane biyu mutane ne da na sani tsawon shekaru da dama, kuma ban taɓa samun shakku game da ƙwarewarsu ba.
And if you try to assess them, you've got to ask, what were they supposed to achieve?
Idan kuma kana so a tantance su, to sai ka tambayi kanka, menene aka sa su su cimma?
Now, going back to the beginning, you talk about 2012,
Yanzu bari mu koma baya. Kana magana shekara ta 2012, kuma kana magana game da wahalar da ta biyo bayan cire tallafin man fetur.
and you talk about the suffering from removal of subsidy.
Lissafi ne mai sauƙi: idan kana biyan naira 80 ko naira 65 a kowace lita, sannan ka koma biyan naira 160, to farashin zai tashi.
It's simple arithmetic. If you pay 80 naira or 65 naira per liter, and you need to pay 160 naira per liter, costs will go up.
Zai kasance akwai wahala, kuma aikin shugabanni shine su fahimci cewa cire tallafi yana da tsada.
There will be hardship.
Kuma na ce a shekara ta 2012, idan ka tuna daga taron town hall, na faɗi cewa za a sha wahala.
And the duty of leaders is to understand that there will be a cost to removing subsidy. And I said in 2012, if you remember from the town hall meeting, to say that there will be hardship is not an economic argument.
Kuma idan ka tuna, faɗin cewa za a sha wahala ba hujja ce ta tattalin arziki ba. Faɗin cewa cire tallafi zai kawo tsada ba hujja ce a fannin tattalin arziki ba.
To say that there will be a cost to removing subsidy is not an economic argument. The economic argument is, this is the cost of removing the subsidy.
Hujjar tattalin arziki ita ce, ga farashin cire tallafi, amma menene farashin rashin cire shi?
What is the cost of not removing the subsidy?
Shin za ka zaɓi abu mara amfani?
And you make your choice.
Shin za ka zaɓi abu mai amfani?
We were in a situation where we had a hedge that we called it.
Saboda a lokacin muna cikin yanayin da ake kira tsarin kariya daga hawa farashi.
It was not a subsidy, it was a hedge.
Ba tallafi ne a zahiri ba, kariya ce. Kaga tallafi a ma'anarsa shine gwamnati ta ce zan biya kashi kaza cikin 100 na farashi.
You see, a subsidy by definition, the government says, I will pay X percent of the price. That's a subsidy. I'll pay 20% of the price, whatever it is.
Wannan shine tallafi.
Price goes up, you pay more, I pay more.
Misali, ta ce zan biya kashi 20 cikin 100 na farashin, duk yadda farashin ya kasance.
Price goes down, you pay less, I pay less.
Idan ya tashi, kai za ka biya ƙarin, ita ma za ta biya ƙarin.
What we had in this country is what in risk management you call a naked hedge, the worst possible derivative you can have.
Idan ya faɗi, kai ma za ka biya kaɗan, ita ma haka. Amma abin da muke da shi a wannan ƙasa a fannin kula da haɗura wato risk management, ana kiransa kariya mara cikakkiyar tushe, mafi muni cikin dukkanin nau'o'in kariya.
The government said to Nigerians, 200 million Nigerians, you will not pay more than X amount per liter on petrol, no matter what the price of petrol is.
Gwamnati ta ce wa 'yan Najeriya fiye da mutane miliyan 200, ba za ku biya fiye da adadi kaza a kowace lita ta fetur ba, komai ƙaruwar farashi a kasuwa.
So oil price goes up from $40 to $140, the federal government pays the difference.
Don haka idan farashin ɗanyen mai ya tashi daga dala 40 zuwa dala 140, gwamnatin tarayya ce za ta biya bambancin.
Exchange rate moves from 155 to 300, the government pays the difference. Interest rates move from 5% to 15%, the government pays.
Idan kuɗin canjin ƙasashen waje ya tashi daga naira tana 155 a dala ɗaya zuwa naira 300 a dala ɗaya, gwamnati ce za ta biya bambancin.
Remember the price of petrol and what the calculations include the cost of crude, the cost of refined product, the cost of transportation, even interest rates, demurrage.
Idan kuɗin ruwa wato interest rate ya tashi daga kashi 5 zuwa 15, gwamnati ce za ta biya wannan ƙarin.
If you look at the template, all of those amounts were being absorbed.
Ka tuna, farashin fetur ya haɗa da abubuwa da dama: farashin ɗanyen mai, farashin sarrafa shi, farashin jigilarsa, har da kuɗin ruwa da kuma demurrage.
The federal government was saying, I have an unlimited pocket.
Idan ka dubi tsarin lissafin, duk waɗannan abubuwa gwamnati ta ɗauka a wuyanta.
So move from a point where we were using revenues to pay subsidy to where we had to borrow money to pay subsidy,
Gwamnati tana cewa ina da aljihun da baya ƙarewa. Daga nan ne aka koma daga halin da ake amfani da kuɗaɗen shiga zuwa halin da ake ciyo bashi don biyan kuɗin ruwan bashin da aka karɓo don biyan tallafi.
to where we had to borrow money to pay interest on the borrowed money. We had become bankrupt. Anyone who takes a naked hedge ends up being bankrupted, especially with a commodity where you don't control the price.
Mun zama matalauta, bankrupt. Duk wanda ya ɗauki kariya mara cikakkiyar tushe, mafi muni cikin nau'in kariya a irin wannan kasuwa da ba da iko akan farashinta, to tabbas zai kai kansa ga lalacewa.
So this was the point in 2012. Now, if Nigerians had allowed the Jonathan government to remove the subsidy in 2011, there would have been pain.
Wannan shine abin da na faɗa tun a shekara ta 2012. Yanzu da 'yan Najeriya sun bari gwamnatin Jonathan ta cire tallafi tun a shekarar 2011, tabbas za a ji zafi.
But that pain would have been a very, very tiny fraction of what we are facing today. This is the cost of delay. At that time, we worked out the numbers in the central bank, and I stood up and put my credibility on the line and said, remove the subsidy today, inflation moves up from 11% to 13%.
Amma da wannan zafin zai kasance ƙarami ƙwarai idan aka kwatanta shi da azabar da muke ciki a yanzu. Wannan shine farashin jinkirin da muka yi. A lokacin mun yi lissafi a babban banki, na kuma tsaya da cikakken sunana na cewa ku cire tallafi yau, farashin kayayyaki wato inflation zai tashi daga kashi 11 zuwa kashi 13 kawai.
I will bring it down in a year. We will not have had 30-something percent inflation. Okay? That was where we were.
A shekara ɗaya za mu daidaita shi.
Now, people like my friend Kayode Fayemi here and his APC friends had Occupy Nigeria, came out on the streets, told us we could not do it.
Ba za mu taɓa samun hauhawar farashin sama da kashi 30 kamar yadda muke da shi a yanzu ba. A
And I remember calling one of my friends. And this is, we should talk about these things because it's important.
wani lokacin da muke tsaye, sai kuma wasu kamar abokina Kayode Fayemi da abokansa na jam'iyyar APC suka fito kan titi tare da wasu 'yan Najeriya suna cewa hakan ba zai yiwu ba.
There's a kind of poetic justice that it is actually the people who led the Occupy Nigeria movement who Ended up seeing the problem, inheriting the problem, and having to do it.
Na tuna na taɓa kira ɗaya daga cikin abokaina, kuma dole mu tattauna wannan abubuwa domin suna da muhimmanci.
I remember calling one of my friends at that time.
Wani irin adalci na rayuwa na cewa mutanen da suka jagoranci Occupy Nigeria Movement a lokacin su ne daga baya suka gaji matsalar, kuma ya zama dole su magance matsalar da kansu.
I said, look, one of my closest friends, say, you know that what we're doing is right. He said, yes, I know. I said, why? He said, look, I'm in opposition.
Na kira abokina a lokacin na ce, ka sani abokina, abin da muka yi shine daidai.
My job is to make the government look bad. You know, you are the governor of central bank, you go and defend your government.
Ya ce, i, na san haka. Na ce, to me yasa? Ya ce, ni ina cikin adawa.
Just politics.
Aikina shine in sa gwamnati ta fito kamar ba ta yin komai.
And you know,
Kai kuma kai ne gwamnan babban banki, ka tafi ka kare gwamnatinka.
the only reason
Wannan siyasa ce kawai.
the government compromised at that time, maybe we should know this, the only reason the government compromised and did 50% to 100% was Boko Haram.
Kuma ka sani dalilin da yasa gwamnati ta sassauta matsayinta a lokacin, watakila ya kamata ka sani, shine batun Boko Haram. Saboda akwai dubban 'yan Najeriya a tituna Lagos, Kano, Kaduna da sauran wurare.
Because there were thousands of Nigerians on the streets in Lagos and Kano and Kaduna and all that.
A daidai wannan lokacin akwai 'yan ƙunar baƙin wake a cikin ƙasa. Kuma ina can ina tunani in wata rana ɗaya daga cikin waɗannan 'yan ƙunar baƙin waken ya shiga cikin waɗannan jama'a ya tarwatsa bam, za a samu fiye da gawawwaki 200.
At the time when we had suicide bombers in the country. And there was a fear if one day one of these suicide bombers goes to these Nigerians and explodes a bomb and you have 200 corpses, it will no longer be about subsidy.
Ba tallafi za a daina magana a kai ba. Saboda haka dole ne in yaba wa shugaba Jonathan. Ya yi ƙoƙarin ganin an yi wannan gyara, amma a ƙarshe an yi sassauci domin kare rayukan 'yan Najeriya, madalla.
So you have to give President Jonathan the credit. He was determined to do it, but at the end of the day, the compromise was made, okay, to save Nigerian lives.
To a yanzu mai babban bankin Najeriya ya cimma? Aikin babban banki shine kawo daidaito da kwanciyar hankali a tattalin arziki.
Now, what has the central bank achieved?
Ba aikin babban banki ne ya samar da ci gaban tattalin arziki kai tsaye ba, kuma ba shine yake samar da ayyukan yi ba.
Central bank's role is to provide stability. The central bank does not deliver growth. It does not deliver employment. It provides an environment that is conducive to growth.
Aikinsa sun taƙaita ne wajen ƙirƙirar yanayin da za a ba da damar samun ci gaba.
Okay?
Kuma a wannan ɓangaren babban banki ya yi nasara sosai.
Now, and the central bank has achieved it.
Ba ma son ganin hauhawar farashin kaya yana tashi da kashi 10 zuwa 15, daga nan zuwa 30, sannan zuwa 35.
You don't want inflation moving from 10% to 15% to 20% to 25%, because as I said a few weeks ago at NESG, Nigerians don't realize that we were on the brink of hyperinflation.
Kamar inda faɗa 'yan makonni da suka gabata a wani taro, yawancin 'yan Najeriya ba sa gane cewa muna kan iyakar faɗawa cikin hauhawar farashi mara iyaka ba.
Beyond a certain rate of inflation, it becomes runaway inflation, you can't control it. You buy rice in the morning, by the time you come at 12 noon, the price has changed.
Da zarar hauhawar farashi ya wuce wani kashi, ba a iya sarrafa shi.
By 4 p.m., it has changed. This is what happened in Zimbabwe.
Kana siyan shinkafa da safe, kafin ƙarfe 12 na rana farashin ya sauya.
It happened in Venezuela. It happened in Argentina. We were heading for Nigeria.
Da ƙarfe 4 na yamma sai ka sake ganin ya sake karuwa.
We were printing money like there was no tomorrow.
Wannan shine abin da ya faru a Zimbabwe, haka ya faru a Venezuela, haka ma a Argentina.
We were heading for Nigeria. Nigeria, we're heading to the direction of Zimbabwe under Mugabe, or Uganda under Idi Amin.
Ko mu a Najeriya muna kan hanyar zuwa haka. Muna buga kuɗaɗe kamar yadda ake sakin tsuntsaye.
So inflation has been reined in.
Mun kama hanyar Zimbabwe ƙarƙashin Mugabe ko kuma Uganda ƙarƙashin Idi Amin.
The runaway devaluation has been stopped. Yes, we are at 1,400. Nobody wants a naira at 1,400.
To yanzu an fara daƙile wani hauhawar farashin kaya.
But it's better to know that it will be 1,400 for the next 6 months, 8 months, 10 years, than to think it's 1,400 today, 2,000 tomorrow, 2,500, which is really...
An dakatar da rugujewar darajar naira da take gudu. In yanzu darajar naira ta kai 1,400 a kan dala ɗaya. Babu wanda yake son ganin naira a wannan mataki. Amma ya fi kyau mu san cewa daraja za ta kasance naira 1,400 na tsawon watanni 6 ko 8 ko ma shekaru 10.
So the central bank's job is not to give you a strong naira.
Fiye da mu tashi yau naira tana 1,400, gobe 2,000, jibi 2,500, hakan bala'i ne.
The central bank's job is not to give you low prices. The central bank's job is to reduce the volatility in the price level.
Saboda haka ba aikin babban banki ba ne ya tabbatar da farashi mai rahusa ba.
And so when you assess the central bank, you've got to say, what has it done?
Aikin babban banki shine rage tashin farashin kuma daidaituwar canjin kuɗi a kasuwar hada-hada kuɗaɗen ƙasashen duniya.
Have you reduced volatility inflation? Have you brought it down, reduced it down to single digit point down?
Saboda haka in kana tantance aikin babban banki sai ka tambaya me suke yi.
There's still a long way to go. Okay, I would like to see inflation come down to under 10%.
Shin sun rage tashin goron zaɓe a hauhawar farashin kaya?
It will take time, but in terms of stopping it from runaway has exchange rate volatility has been reduced.
Shin sun dawo da ita ƙasa? Shin sun sa ta zama mai daidaito a shekaru guda?
Now on the fiscal side, and we talk about tax reforms.
Har yanzu akwai hanya mai nisa a gaba. Ina fatan ganin hauhawar farashi ya sauka ƙasa da kashi 10.
Those reforms, the Tax Act only takes off next year.
Hakan zai ɗauki lokaci. Amma a halin yanzu sun dakatar da tashin maras iyaka da tsananin tashin farashin canjin kuɗaɗen waje.
So we must remember that before the tax reforms have kicked in, we have increased government revenues.
Yanzu a ɓangaren kuɗi, fiscal side, ana magana ne kan gyara tsarin haraji wato tax reforms.
We have brought down debt service ratios from 100 and something percent to about 40%.
Wannan sabuwar dokar harajin za ta fara aiki a shekara mai zuwa. Saboda haka dole ne mu tuna cewa kafin gyaran haraji ya fara aiki, kuɗin shiga na gwamnati ya ragu sosai.
Okay, so on the revenue side, you've got to give the finance ministry credit for what it's done.
Sai dai duk da haka an rage yawan kason da ake biyan bashi wato debt service ratio daga fiye da kashi 100 zuwa kashi 40.
Now, is there more to do? Yes. And the way where the problem is, is what Ajada also mentioned, is the expenditure side.
Wannan yana nuna cewa a fannin kuɗaɗen shiga ya kamata mu yaba ma'aikatar kuɗi, Ministry of Finance, bisa abin da suka cimma.
Yes. Okay, the quality of spending.
Tsarin kuɗin gwamnati wato expenditure side, amma shi akwai sauran abin yi, tabbas akwai.
Some of these things we've got to be honest with ourselves. Look, why do we need 48 ministers?
Matsalar da nake so in jaddada ita ce ɓangaren kashe kuɗi wato ingancin yadda ake amfani da kuɗaɗen gwamnati.
Why do we need dozens of vehicles when we are moving around in convoys or traveling all over the country?
Dole mu zama masu gaskiya. Me yasa muke buƙatar ministoci 48?
So, Your Highness, that brings me to that question which I'm asking, which is, do we have an affliction that affects the hearing of our leaders and unable to listen to the good advice?
Me yasa ake buƙatar motoci masu tarin yawa don bin manyan manya a jerin motocin tafiya wato convoys, ko kuma tafiye-tafiyen gwamnati da take cin kuɗi a ko'ina a cikin ƙasa?
No, I mean, if we have an affliction, we'll get a doctor to fix it.
Wanda yana kai mu ga tambayar da nake ta maimaitawa.
Yes, so your question started with the finance minister and central bank governor, and we say that there are things that are beyond them when you deal with the economy.
Shin shugabanninmu suna da wata matsala ne ta rashin jin magana? Shin ba sa iya sauraron shawara mai kyau? Idan haka ne Dole ne mu duba tsadar gudanarwa, wato overheads, mu kuma duba tsarin kwangiloli da hanyar siye da sayarwa, wato procurement process.
The question is, all this money is coming into the federal, and just at federal, state, and local level, there are serious questions about how the money that is being raised is being used.
Har yanzu akwai tambayoyi game da kwangiloli masu tsadar gaske da rashin gaskiya, tambayoyi game da gaskiya da bayyanar da ita, wato transparency.
And the arithmetic is simple. If we stop the subsidy, why are we still borrowing more?
Duk waɗannan kuɗaɗe suke shigowa hannun gwamnatin tarayya da kuma matakin jihohi da ƙananan hukumi, akwai tambayoyi masu tsanani kan yadda ake amfani da kuɗaɗen da aka tara.
Because if you fill the hole, we will have the revenue to fund expenditure. But we're filling one hole and digging a bigger hole.
Lissafin yana da sauƙi.
So this government needs to look at institutions, agencies, and the quality of spending.
Idan mun daina biyan tallafin mai, mai sa har yanzu muka ci gaba da ciyo bashi? Domin idan mun rufe ramin da tallafin mai ya bari, ya kamata mu sami isasshen kuɗi domin gudanar da ayyukan gwamnati.
Please understand that if you keep printing that and keep throwing it away, you are going to undo what you have done. Apart from that, I think a lot of good has been done.
Amma abin da muke da shi shine mun cike rami guda, mun tona wani ramin da ya fi wancan girma.
Okay, but we still have some work.
Saboda haka wannan gwamnati dole ne ta dubi hukumomi, ta kuma duba ingancin yadda take kashe kuɗaɗe.
Question, in fairness to Jonathan, he took the right decision. I'm not a fan of Jonathan. He suspended me from my job, okay?
Dole ne ta fuskanci cewa idan kana ci gaba da samun kuɗi amma kana yasar da su ba tare da tsari ba, kana kai kanka ne za ka rusa abin da ka gina.
So but you have to commend him, okay? President Jonathan took the advice and agreed to subsidy.
Amma duk da haka ina ganin abubuwa da dama masu kyau, amma har yanzu akwai abin da ya rage a gyara da aiwatarwa.
As a government, we all agreed to go to subsidy, and we were determined to move to subsidy.
Maganar gaskiya,
The only reason we stopped at 50%, like I said, was the threat to people's lives.
ba a yi wa tsohon shugaban ƙasa Jonathan adalci ba.
Now, but to your question, why do Nigerian leaders not listen?
Ya ɗauki shawara mai kyau. Kusa da ni ba magoyin bayan Jonathan ba ne, domin shi ne ya dakatar da ni daga aiki na a babban banki.
What my experience, okay, with talking to many of the leaders is they listen to so many people
Amma gaskiya fa gaskiya ce. Shugaba Jonathan ya saurari shawarin da aka bashi, ya amince da cire tallafin man fetur.
and they decide that they're going to accept those that tell them what they want to hear.
A matsayin gwamnati, mun amince gaba ɗaya da wannan matakin, kuma mun shirya sosai don aiwatar da shi. Dalili kaɗan ya sa muka tsaya a rabin hanya, wato kashi 50, kamar yadda na faɗa, shine barazanar matsalar tsaro.
We have too many sycophants in government.
Amma ga tambayar ka, mai yasa shugabannin Najeriya ba sa sauran shawari masu kyau? A ƙwarewata da tattauna da shugabanni da dama, da abin da na fahimta shine
Look, you need to, when I got, you sit in a meeting and the president is there and people are speaking, and the first thing they say is, Mr.
suna sauraron mutane da yawa, amma sun fi yadda da waɗanda ke gaya musu abin da suke so su ji.
President, I would like to thank you for your leadership to this country.
Muna da miyagu fadawa masu yaban shugabanni a cikin gwamnati da yawa. Ka duba, kana zaune a taro, shugaban ƙasa yana wurin, mutane na magana.
In fact, God has blessed Nigeria by making us your leader.
Abu na farko da za su faɗa shine, mai girma shugaban ƙasa, muna godiya sosai da jagorancinka ga wannan ƙasa.
If you were not there, I don't know where we would be. By the time these people lay this foundation, it is their advice that the president takes.
Hakika Allah ya wa Najeriya albarka da ya sanya kai ne shugabanta. Da ba kai ba ne, da ba mu san inda za mu kasance ba.
Okay?
Da zarar sun shimfiɗa wannan tushen yabon, shugaban ƙasa sai ya ɗauki shawararsu.
People like me who will say, Mr. President, there are some things that are wrong. When you leave, they say you're his enemy.
Amma mutane irin da za mu ce, mai girma shugaban ƙasa, akwai wasu abubuwa da ba daidai suke tafiya ba.
Okay? So the problem is that when leaders allow themselves to be surrounded by praise singers and by sycophants, they never get good advice.
Idan muka fito daga taron, sai su ce mu maƙiyan gwamnati ne. Matsalar ita ce idan shugabanni suka bar kansu da waɗanda suka kewaye su suna yabon su da maroƙa, ba su taɓa samun shawara mai kyau ba. Saboda haka mu irinmu da wasu kaɗan mun zama kamar maƙiyan gwamnati, saboda mutane ba sa son jin gaskiya.
So people like Atedo and myself are always enemies of state because people don't like hearing the bad news.
Babu abin da ban faɗa wa gwamnatin Buhari ba.
There was nothing we didn't say to Buhari about printing money, about ways and means, about exchange rate, about subsidy.
Mun yi gargaɗi kan buga kuɗaɗe ba tare da tsari ba, kan ɓarna da almubazaranci, kan sauya darajar naira da kuma kan tallafin mai.
But every time you spoke about the economy, it was seen as a personal attack against the president.
Amma duk lokacin da ka yi magana kan tattalin arziki, sai a ɗauka kana kai wa shugaban ƙasa hari ne kai tsaye.
And there are people around him who convinced him that this person is your enemy.
Akwai mutane a kewaye da shi da suke gaya masa cewa duk wanda yake faɗin gaskiya maƙiyinsa ne.
That's why he's saying this. Okay, so we need to begin to ask as leaders, who do we surround ourselves with?
Saboda haka lokaci yayi da shugabanni za su fara tambayar kansu, su waye mutane da ke kewaye da mu?
And please, those who are ministers and those who speak to the president, it is not to your
Shugabanni da ministoci, wayanda ke magana da shugaban ƙasa, ya kamata ku sani ba alheri ba ne ku juyar da kanku zuwa maroƙa.
benefit to turn yourselves, you disgrace yourselves, you debase yourselves by turning yourselves into praise singers.
Kuna tozarta kanku ne, kuna rage kanku kima idan kuka zama 'yan amshin shata. A gaskiya,
Actually, the word is that Nigeria is a classless society. If you take the people you call leaders, go to the Senate, go to the House of Reps.
ana cewa Najeriya ƙasa ce mara nagartattun shugabanci.
You can go and pick 109 Nigerians at random
Idan ka ɗauki waɗanda ake kira shugabanni a yanzu, ka je majalisar dattijai ko majalisar wakilai, ka shiga gari, ka ɗauko mutane 109 daga cikin jama'a kai tsaye ba tare da zaɓe ba, ka saka su a zauren majalisar dattijai.
without election. Put them in the Senate chambers, and the results may not be different from what you're getting now.
Sakamakon da aka samu ba zai bambanta da waɗanda suke ba a yanzu.
Because the truth is, you have highly educated people in government, but they behave like illiterates.
Gaskiyar magana ita ce, muna da mutane masu ilimi sosai a cikin gwamnati, amma suna aikata abin da bai dace da iliminsu ba, suna barin iliminsu a baya.
They forget their education behind.
Yanzu me yasa mutum mai ilimi wanda ya nasara a rayuwa zai zama ɗan amshin shata ga wani mutum?
When you talk about praise singing, why would a man who is an educated man, an accomplished man, why would he be a praise singer to anyone?
Me ya hana shi fuskantar shugaban ya ce masa, oga, wannan ba daidai ba ne? Haka kuma mai yasa shugaba mai iko baya da ƙarfin zuciyar sauraron gaskiya?
Why would he not be able to face his boss and say, Oga, we're not doing that, this is the truth?
Waɗannan mutane da ake kira shugabanni ya kamata su zama wakilan mutane na gari, ababen koyi.
And why would a person in authority not have the confidence to listen to those around him and take criticism? Okay, so you've got people who are supposed to be the representatives of the values of society. By the time you become a governor, honestly, you should be beyond looking for money. You have been given an opportunity to
Da zarar mutum ya zama gwamna, ya kamata ya wuce tunanin an baka damar kare rayukan mutane, ka ilmantar da yara, ka gina asibitoci da hanyoyi, amma ka zama babu abin da kake tunani sai motar hawa, gida da asusun banki. To me hakan ke nufi? Ka zama arha ne a haka? Kai da ake kallo a matsayin mai girma, a ƙarshe bayan sun bar ofis, bayan 'yan shekaru kaɗan suna mutuwa, sai ga 'ya'yansu na faɗa akan kuɗaɗen da suka bari, suna rabon kuɗin, kaga wasu sun lalace da shan miyagun ƙwayoyi. Duk abin da aka tara ya lalace. Da a ce waɗannan kuɗaɗe an yi amfani da su wajen ilmantar da miliyoyin matasanmu da kare rayukan al'umma, da hakan ya fi alheri. Saboda haka idan muna so mu gyara ƙasar nan da gaske, dole ne mu gina shugabanni waɗanda suke da kima, daraja da suka wuce son zuciya da neman kuɗi. Darajoji da kima sun fi gina katafaren titi ko gadar zinari.